Kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, 'Yan Bari Bari TV naku ne.
Bayan harin da sojojin ƙasar suka kai wa 'yan ta'adda a mahaƙar zinari a ƙauyen Tamu na jihar Tilaberi a ranar Litinin da ta gabata. A yayin da ma'aikatar sojojin wato ƙasar ke kirarin hallaka 'yan ta'adda a farmakin. Wasu bayanai na nuni da cewa ɗaruruwan fararen hula ne sojojin suka hallaka a cikin harin. Wato wakilin a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da ƙarin bayani a rahoton nan.
Bayan waɗansu tagwayen hare-hare ne dai da 'yan ta'addan suka kai a ƙarshen makon da ya gabata, inda suka halaka 'yan sanda guda biyu a tashar bincike ta ƙauyen Tamu wanda ke da akwai wata mahaƙar zinariya ta bayan fage. Sojojin ƙasar ta Nijar suka mayar da martani a ranar Litinin a mahaƙar zinariyar da suka ce na zama wata maɓuya ta 'yan ta'adda. Harin da ma'aikatar ministan tsaron ƙasar ta Nijar ta ce ya ba da damar halaka 'yan ta'adda bakwai da jikata waɗansu 24. To sai dai wasu bayanai na audio da na bidiyo da ma hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta na ƙasar ta Nijar a baya-bayan nan na nuni da cewa fararen hula ne da dama suka halaka a cikin wannan hari. Mako Zodi, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Tournons La Page, na daga cikin wakilan ƙungiyoyin farar hula da suka kai ziyarar gani da ido a asibitocin da aka kwantar da mutanen da suka jikata a cikin harin.
Wanda suka jimu abin da suka fada muna, wallahi hal yanzu dai ana nan ana cin mutane da suka raka rayukansu. Kasan wurin da suka tai suka buga akwai mutum tumani 7,000. To gari mai mutum 7,000, in an ta'adda uku suka gudu suka shiga cikin garin nan, ya kamata a shafe wannan gari. Haba, muna can jiya zamne da aka ce an samu gawa huɗu da aka hiddo cikin wannan ramuka. Wanda ya ce muku ga dimbin mutane da suka rasu, wannan zance ne yake yi. A bari ga iyalan mutane suna tambaya mutanen su ba su gane su ba, ana nan ana kilga, insha Allah za a hiddo su mutum nawa ne suka rasu cikin wannan.
Ita ma dai ƙungiyar Action for Humanity, wacce ke gudanar da ayyukan jin kai a yankin na Tilaberi, ta bakin shugabanta Dr. Zirbin Abasa, ta ce a binciken da ta yi fararen hula sama da 100 ne suka halaka a cikin harin.
Je pense que le gouvernement a intérêt à dire la vérité.
Ya ce ina ganin zai fi zama alheri ga gwamnati idan za ta fito ta gaya wa duniya gaskiyar abin da ya wakana a Tamu. Domin an aikata babbar ta'asa da ke buƙatar a gudanar da babban bincike a kanta. Don bayanan da muka tattaro na nuni da cewa mutanen da suka halaka cikin harin sun zarce 100 idan aka tsaya kawai ga irin gawarwakin da aka iske a bakin ramukan zinariyar kaɗai. Kuma muna kyautata zaton akwai waɗansu gawarwakin a cikin ramuka.
Il y a des corps.
Malam Bana Ibrahim, shahararren ɗan fafutukar nan na ƙasar Nijar, na ganin dai akwai buƙatar gwamnati ta gudanar da bincike domin warware rudani na bayanai da ke cin karo da juna akan wannan batu.
Ni ga gani na, gwamnati ta sa a tura 'yan commission na kula da kare hakkin bil'adam su je su yi bincike a san mutane nawa sun ka rasa rayukansu kuma yaya an ka yi an ka aikata wannan aikin asha.
Ƙoƙarin da na dai na jin ta bakin ministan tsaro kan wannan zargi mai ƙarfi da ake wa sojojin ƙasar ta Nijar da kisan fararen hula a mahaƙar zinarin ta Tamu ya ci tira. Inda wayar ministan da na kira ba sau ɗaya ba ta yi ta ringin ba tare da ya ɗauka ba. Sai dai babbar ayar tambaya da 'yan Nijar da dama suke yi wa kansu ita ce ta yaya ake ci gaba da samun dubunnan ma'aikata a mahaƙar zinariya ta Tamu, wacce a hukumance an rufe ta tun a watan Satumban da ya gabata. Gazali Abdu Tasawa.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, 'Yan Bari Bari TV.